Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kulle, babi na shida. Wannan shine baƙar labarin da na taɓa samu a rayuwata. Lokaci ɗaya na ji duniyar ta ƙara min zafi akan na baya. Ni da nake shirin guje ma Kamis, kuma ni ɗin ce nake ɗauke da cikin shi. Nan gaba zan haifa mishi yaro ko yarinya. Yanzu yaya za a yi na koma gaban iyayena da ciki? Idan na haihu, ba zan iya miƙa abin da na haifa ga mahaukaci ba. Kuma ko yaya zan yi, Kamis ba zai bar ni shi ko ita ba. Yaya zan yi? Ina zan sa kaina idan na haifa abin cikina? Wani dalili ne zan ce ya raba ni da mahaifin shi? Shine tambayoyin da suke yawo a kaina. Ban ankara ba na ji Kamis ya rungume ni so tight har sai da na saki ƙara. Hawayen fuska na yana daɗa ƙaruwa saboda takaicin jin jikin shi a cikin nawa. Na gode baby, na gode sosai, kin riga da kin gama biya na. Babu abin da zan ce miki sai Allah ya saka miki da alkhairi, ya biya ki da gidan aljanna. Yanzu kam ina da guarantee ɗin ba za ki rabu da ni ba. We will have children. Ni ma zan samu wanda za su fara kira na da baba or daddy. Oh my God. Sai ya sake ni ya riƙe haɓa yana tunanin menene? Allah masani. Ya juya zai yi magana ya ga idanuwana da hawaye. Murmushi ya sake runguma ta, sannan ya ɗago ya saka yatsun shi biyu ya share min hawayen yana, "Ki daina kuka baby. Na san kina murna, amma ba sai kin yi kuka ba. Godiya ma Allah zaki, ni na san dama muna da rabo kuma za mu haifi yara da yawa. In ɗauke ki mu tafi can wani wuri mai nisa mu yi rayuwar mu ba tare da wani matsala ba. So this is just the beginning." Duk abin da yake ɗin nan ban tanka shi ba. Duk da na tsani Kamis, amma ina tausayin shi sosai, yana da burika da yawa wanda ina da tabbacin ba zai cika su ba. Idan ma ya samu damar hakan, to ba tare da ni ba. Dan har yanzu da nake da cikin sa ƙiris nake jira na guje mishi. Shi ko ya tsaya riƙe da ƙugu yana gwada ɗakin da muke ciki yana ta bayani. Yanzu za a canza abubuwa da yawa a bedroom ɗin nan. Kin ga za a fitar da shoe rack ɗin nan ya koma ɗakina, dan ba za ki dinga shaƙar warin takalmi kuma kina da ciki na ba. Ba zai yiwu ba. Za a canza curtains a saka masu haske yanda rana zai dinga shiga ɗakin nan sosai, dan yanzu kina buƙata sosai. Za a fitar da hanger shi ma ya koma ɗakina, kina buƙatar space. Zan siyo rechargeable standing fan. Na ga baki shiri da zafi. So I know baby na ma ba zai so ba. Ci gaba da lissafe-lissafe, da na ga abin nashi yayi yawa ne sai kawai na nemi wuri na zauna. Damuwar da ke zuciyata kaɗai ya hana ni sauraron shi. Peck na ji ya min a kumatu. Na dago ina kallon cikin idon shi, murya can ƙasa ya ce, "Kina buƙatar hutu ko? Ki kwanta ki huta abinki. Daga yanzu babu abin da zaki dinga yi a gidan nan bayan hutu. Ki faɗa min abin da kike son ci yanzun nan na je na kawo miki." Girgiza kaina ne da ƙyar na iya furta babu komai, saboda tsananin takaicin da ke cin zuciyata. Lakatan hanci na yana dariya ya ce, "Ƙarya kike yi, na san bakin nan na son abin kwaɗayi, bari na je na kawo muku abin daɗi ke da baby na." Yana fita na sauka daga kan gadon na kwanta flat a ƙasa. Ina kuka mai gunji mai tsuma zuciya. Ni ba haka na so ba, ban so wasu su shiga cikin matsalata da Kamis ba. Ballantana 'ya'yanmu na cikinmu. Na san sai abin ya yi affecting ɗinsu. Don babu yanda za a yi na haƙura na zauna Kamis ko ta halin ƙaƙa sai na rabu da shi. Sai da na sha kuka na na ƙoshi na tashi na shiga toilet na wanke fuskata na fito. Ina danna handle ɗin ƙofar cikin ɗakin na ji shi a rufe. Tun daga wannan lokacin salon zaman cikin gidan Kamis ya canza. Na san mutane za su yi tunanin ya canza zuwa mai kyau ko? Ina, ai bai canza ba. Sabon babin azaba Kamis ya buɗe min duk a cikin salon kula da bebin shi da ke ciki na. Sai yanzu ne na amsa suna na matar kulle na gaskiya, don ko bakin ƙofa baya bari na in fita. Ya ɗauko mahaifiyar shi ya ijiye ta cikin gidanmu. Ita take min komai, har ta ɗaga kwaf da hannuna Kamis ya haramta min shi. Wai yana son in samu complete bed rest saboda bebin shi yayi ƙato yayi lafiya. An yi mishi bayani sau da yawa cewa ina buƙatar motsa jikina, amma ya ce ina, shi ciwon haukan shi ba haka ya faɗa mishi ba. Na sha wahala yanda ba ku tsammani. Ga damuwa, overthinking, anxiety, depression and the biggest of all shine laulayi da nake yi ina kwance. And Kamis was making it harder for me da magungunan da ya dinga ɗarka min na barci da wanda zai saka jikina mutuwa, duk da sunan ina buƙatar hutu. Wannan mahaukacin ya mai da rayuwata yanda duk wani mai imani idan ya kalle ni sai ya zubar da ƙwalla. Na zama kamar wata gawa. Bakina ya bushe ba don bani samun ruwan sha ba ko kuma lotion bai ishi jikina ba. Sai dai side effect ɗin magungunan ne suke wahalar da ni. Idanuna sun yi kwarmi da dark circles, banda numfashi da ci da sha bana iya komai da kaina, sai idan shi ko mahaifiyar shi sun taimaka min. 24/7 ina kwance a gado, na koka na bi na sake kokawa ma mahaifiyar shi, amma ko sau ɗaya bata ɗau mataki ba.
Ko sau ɗaya ba ta yi ƙoƙarin ƙwato min haƙƙina a matsayinta na uwa ba, amma tana ƙoƙarin bani kulawa sosai. Bani zuwa awo, ban san yaya lafiyar abin ciki na yake ba. Yanzu kam jiran mutuwata kawai nake, amma ina roƙon Allah ya sa kada na mutu sai na haifi abin ciki na, don na san da wuya na haihu lafiya a halin da nake ciki yanzu. Yau ciki na ya shiga wata na bakwai, ya yi ƙato sosai, amma yana tsaye ƙiƙam, ban ma san ko lafiya ko ba lafiya ba. Tashi na daga barci na ga mahaifiyar Kamis ba ta ɗakin. Na san bai wuce tana kicin ba, kuma ba ni da kuzarin tashi na biya buƙata na, shi yasa kawai na mayar da ido na zan rufe na koma barci. Amma kafin nan na hango wayarta akan hannun kujera da ke ɗakin. Ban san daga lokacin da wani ƙarfi ya zo min ba, na sauka da sauri. Duk da sai tangaɗi nake kamar wadda ta sha giya. Na ɗauki wayar na saka lambar mahaifiyata, sannan na tura mata saƙo kamar haka. "Mama, Yusra ce, ku taimake ni don Allah ku zo ku fitar da ni a gidan nan kafin Kamis ya kashe ni. Shi criminal ne mama, don Allah ku zo da hukuma su kama shi." Takun da na ji alamun ana zuwa wurin ƙofar ya sa na yi saurin sending ba tare da na gama rubuta bayanin komai ba. Na san tun da Aisha da sauran 'yan uwana sun san gidana ba zai yi wa mama wahalar zuwa ba. Har ɓari nake cike da tsoro message ɗin ya ƙi tafiya. Zufa yana yanko min ta ko'ina, na san idan har Kamis ya kama ni to yau sai dai wata ba ni ba a gidan nan. Finally message ɗin ya tafi. Ban san lokacin da na sauke wani gauron ajiyar zuciya ba. Na yi deleting record na message ɗin tare da ijiye mata wayar a inda na ɗauke shi. Da sassarfa na koma gadona ina shirin kwanciya. Sai gashi ta buɗe ƙofar, idon ta dal a cikin nawa. Haɗiye wani mugun yawu nai saurin kawar da kaina, ina yi kamar ina son sauka ne daga gadon, amma na gagara saboda kada ta gane ni. Luckily bata gane ba, ta ƙaraso fuskar ta da murmushi kamar koyaushe. Ta san bani iya magana, shi yasa bata ce da ni komai ba. Ta riƙo ni ta tallafa min muka shiga toilet. Fitowar mu muka samu Kamis ya shigo yana zaune da niƙi-niƙin shopping bags a gaban shi. Kwantar da ni maman shi ta rufe ni da blanket saboda wurin ya ɗan saka sanyi kafin ta fita ta ba mu wuri. Jaka ɗaya ya ɗauko ya ƙaraso wurina, sai da ya yi min peck a goshi sannan ya ɗago da faffaɗan murmushi a fuskar shi. Ya fara ciro haɗaɗɗun kayan babies daga ciki, na maza da na mata. "Baby, see this, sun yi kyau ko? Karɓi babyn mu." Ni dai kawai ido nake bin shi da shi don babu bakin magana. Ya ci gaba da cewa, "Kin ga ma ban faɗa miki sunayen da na yanke za a saka ma abin da za ki haifa ba. Idan namiji ne za mu saka mishi sunan dad ɗinki Adam, amma za mu dinga kiran shi Abulkair. Idan kuma mace ce, sunan mahaifiyata nake so a saka mata Firdaus, sai a dinga kiranta Jannat. Idan kuma 'yan biyun ne, sai kai a haɗa sunayen, idan ma jinsin su ɗaya za mu san abin yi. Ko yaya kika gani?" Wani tausayin Kamis ne na ji ya kama ni. He have so many hopes in me. Amma ga shi ni ɗin da yake so da yawa ni nake shirin destroying ɗin shi. Kamis ya so ni da yawa kuma har yanzu yana tsananin so na. Amma wannan soyayyar shi zai zamar masa guba wanda zai tarwatsa tsarin rayuwar shi gaba ɗaya. Zan tura Kamis gidan yari saboda kisan kai da ya aikata. Sannan zan ɗauki Abulkair ko Jannat daga gare shi. Zan zame ma ɗana ko ‘yata uwa kuma uba. Zan zamo mishi garkuwa ga duk wani cutarwa da zai iya samun shi. Daga yanzu ba zan sake yarda da wani ɗa namiji ba. Zan yi gwagwarmaya, zan jure duk wani wahala don na sama ma ‘ya'yana rayuwa ta gari. Yatsan shi yasa ya share min hawaye kan fuskata cikin raɗa ya ce, "Dan Allah ki daina kuka, bani so ina ganin hawayenki. Suna ƙona min zuciya. Raina baya min daɗi duk lokacin da na ganki cikin damuwa. Yusra, I'm sorry." Wannan karon kuma mai sauti na fashe da shi kukan da murgina na runguma Kamis ƙyam a jikina ina kuka kamar raina zai fita. Ji nake kamar yanzu ne za a raba ni da shi. I hate Kamis, amma kuma ina son shi. Ina ma a ce bai aikata abin da ya aikata ba. Ina ma a ce ya fi ƙarfin zuciyar shi. Ina ma a ce ya rage zafin rai da kishi. Ba zan ce me yasa baya tunani kafin ya aikata abu ba, saboda ba laifin shi ba ne, wannan cutar taɓin hankalin da take da shi jarabawa ce daga Ubangijinsa. Amma da a ce babu waɗannan matsalolin, da zan kasance tare da shi har ƙarshen numfashi. Dagowar da zan yi na ga shi ma kukan yake yi kamar ya san abin da ke shirin faruwa. Ya ce, "Don Allah Yusra, kada ki bari a raba ni da ke. Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, ke ce cikon ruhina. Numfashi na da sunanki yake fita Yusra.
Rayuwata ya ta'allaka a kanki ne, ke da baby na. I don't even love my parents as much as I love you. Saurin saka tafin hannuna ne na rufe bakin shi ina kuka, ina girgiza mishi kai. Da ƙyar baki na iya furta, "No, please." Ni da kan shi, "Is okay, ki daina kukan, kin ga kun gaji, kina buƙatar hutu." Ya gyara min kwanciya, sannan ya buɗe durowa ya ɓallo magungunan da yake ɗarka min kullum ya bani. Sannan ya fita haɗe da rufe min ƙofa. For sometimes jin zuciyata nake kamar ana cinna mata wuta. Ba da tabbacin saƙona ya isa wurin da ya kamata, amma idan ya isa zan yi rashi babba. Ba zan taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda na so Kamis ba. Zuwa wani lokaci kuma barci ya ɗauke ni, ban farka ba sai bayan la'asar. Ina tashi na gan shi zaune tare da maman shi da ƙanwar shi, wanda ta zauna tare da mu lokacin muna asibiti. Taimaka min suka yi ne alwala ne sallah, sannan Kamis ya zaman bani abinci. Sai da muka gama yake faɗa min wai maman shi za ta je gida, sai gobe da yamma za ta dawo. Godiya ma Allah ne da uwa ba za ta shaida yadda za a kwamashe ɗanta ba. Na san da wuya su kai har gobe da yamma ba su ƙaraso ba. Gyaɗa musu kai kawai ne ta yi. Ta min sallama ta fita, ni kuma na koma barci don har yanzu bai gama sake ni ba. Ƙarfe 3, "Yusra, Yusra." Na ji muryar da na kusa rabin shekara ban saurare shi ba yana kira na cikin sautin kuka. A hankali na buɗe idona na ware su kan mahaifiyata tana zaune. Idanuwanta sun yi ja, ta riƙe ni a jikinta. Shi kenan an kama Kamis. Rintsa idanuwana ne kawai sai ga hawaye shar yana zubo min. Na rasa na meye. Na farin ciki ne ko kuwa ko kuma na baƙin cikin rabuwa da Kamis cikin wannan yanayin. Aisha da Nasrin ne suka ƙaraso wurin da nake kwance suna kuka, har ba su iya ɗaga ido su kalle ni saboda yanda na koma. A haka dai suka saka min hijab, suka kakkama ni, aka fitar da ni daga ɗakin ba tare da sun tsaya ɗaukar komai nawa ba. Suka saka ni a motar ya Safwan. Mama ma ta shiga, Nasrin da Aisha da ya Usman su ma suka shiga na mijin Aisha. Motar police har yanzu bai tafi ba, suna ta famar kokawa da Kamis. An saka masa ankwa a hannu, amma ba shi ya hana shi ƙoƙarin ƙwacewa ba. Musamman da ya ga motocinmu sun fito, ya san tabbas ina cikin ɗaya, kuma ga shi yanzu za a tafi da ni right before his eyes. Haka muka bar wurin yana ji yana gani, bai iya aikata komai ba sai ihu yake yana buge-buge. Already sun ɗauko takarduna saboda halin da nake ciki ya sa ba a sha wahalar yi min passport ba, don an cika komai da sunan tafiya jinya. Shi yasa tun kafin asuba aka gama muka wuce airport. Gaba ɗaya matan suka shiga jirgi, maza kuma suka bi mota. Tafiyar minti 30 ya kai mu garin Adamawa. Muna sauka a airport wani yayan Aisha, Mas'ud, ya zo ya ɗauke mu. Ba mu tsaya ko ina ba sai babban asibiti a Fajajin suka yi admitting ɗina a emergency room, suka fara bani taimakon gaggawa. Sun so tun a lokacin su cire cikin jikina, amma wannan dai maganin da Kamis suke bani shi ya ƙara rikita komai. Ya saka min rashin lafiya, ya saka abin ciki na a tsaka mai wuya. Idan har suka ce za su taɓa, to fa za a iya rasa ɗaya daga cikinmu. Shi yasa kawai suka yi iya abin da za su iya wajen ganin sun ceto rayuwar dukan mu biyan. Har ƙarfe 12 likitoci suna kaina, da ƙyar da tsammanin nasara aka fito da ni aka tura na ICU. Don har yanzu fa babu kanta. Walau na tashi walau ba zan tashi ba, aka ɗebi jinin babanmu aka saka min, dan blood group ɗinmu ɗaya ne. Aisha, Mama, Nasirin duk sun shiga tashin hankali da ruɗani. Barin ma mama da ta ɗauki laifin abin da ya faru da ni ta ɗaura da kanta. Allah ya ba su amana ta sun yi min aure, amma ba su bi baya suna binciken halin da nake ciki ba. Duk lokacin da ta kira Kamis ta ce za ta turo Nasirin ta yi min sati, sai ya ce mun yi tafiya ko kuma ya nemo wani ƙaryar shi daban ya maka. Ba ta taɓa kawo komai a ranta ba. Asali ma ita bata san ina da ciki ba, tana dai jiran tsammani ko wata ran zan kira, amma shiru. Sati na biyu a asibiti ina ta fama, a hankali a hankali maganin yake fita daga jikina, amma yana rikita ni sosai. Wani lokacin ni kaɗai haka zan yi ta shaking, ina fitar da wani weird sound, ina gurnani kamar mai aljanu. Na koma kamar ƙaramar mahaukaciya, har sai nurse ta yi min allura kafin abin ya lafa. Haka zan kwanta na yi ta bin mutane da ido. Ba ni cikin hayyacina, shi yasa ban ma san su waye a kaina ba. Tunda aka kawo ni asibiti ban furta ko kalma ɗaya ba. Nasirin kullum idon ta baya rabuwa da hawaye, ƙarshe ma su mama sai da suka saka ta a gaba da faɗa kan ta yi ta min addu'a kawai. Kukanta ba zai amfane ta ba, amma a maimakon hakan sai ta haɗa duka biyu, tana addu'a tana kuka, ko kuma ta zo gefe na ta zauna tana min sambatu. "Anty Yusra, ki yi haƙuri, wallahi sai Allah ya saka miki. Ba za mu taɓa yafe ma Kamis ɗin nan ba sai ya ga musiba da tashin hankali a rayuwar shi kamar yadda ya saka muka gani. Anty Yusra, don Allah ki yi min magana, ko zagi na ne ki yi, zan ji daɗi, amma ba zan iya jure shirinki ba. Kuma wallahi tallahi kin ji na rantse miki ba zan sake faɗa da ke ba. Zan yi miki biyayya sosai kuma zan ji maganar ki tunda ke ce gaba da ni. Please say something, Aunty Yusra, don Allah." Sati na 5 a asibiti aka sallame ni, lokacin kuzari na ya ɗan dawo har nakan iya shiga toilet da kaina.
Ina iya sallar asuba da magariba a tsaye, don yanzu cikin bayi wani damuna sosai. Ina iya magana amma ba ni yi ma kowa, ba ni ma son zama cikin mutane. Idan Nasirin ta shigo ɗakin mu ta saka ni a gaba da surutu, haka zan tashi sullum sullum na fita na koma ɗakin mama na ci gaba da zama na abuna. Koyaushe ina tunanin Kamis. Yanzu yana ina, cikin wani hali yake, me yake tunani a kaina, na yaudare shi ko kuma me? Ina jin kunyar haɗuwa da shi. Amma ya zama min dole idan nan da kwana 4 za mu shiga kotu a raba aurenmu. Kuma mutanen anguwar da muke zaune da police sun yi ƙoƙarin samo shaidar cewa shi ya kashe mai shago. Kada ku zo ku ga hauka a lokacin da aka tursasa shi ya sake ni. Kamis alƙali ne, ina jin kawai bai buga ba. Amma haka ya dinga duka yana ihu, ya ce shi ko yanka shi da wuƙa za su yi su ciro zuciyar shi ba zai sake ni ba. Cikin ƙasa da wata 2 ya gama lalacewa, ya muzare, ya yi baƙi. That handsome gentleman is nowhere to be seen. Ina tuna lokacin da na fara ganin Kamis a wurin bikin antin Aisha. So calm and gentle, duk wanda ya ce baya da cikakken hankali a lokacin ba za a yarda da shi ba. Amma yanzu idan ka kalli Kamis ɗin da ke tsaye a gabanmu yana hauka, ba za ka ce shi ba ne wancan. Ƙarshe rabuwa da shi aka yi, alƙali ya raba auren. Kisan mai shago kuma ya sha bulus kamar yadda suka sani. The law says ba a shari'a da mahaukaci, sai dai familin shi za su biya diyya, shi kuma a maimakon prison za a kai shi asibitin mahaukata. Ana gama yanke hukunci, Kamis ya yi wani ƙara tare da daka wani mahaukacin tsalle ya fito ta saman cek. Ba mu ankara ba sai ganin shi muka yi yayi wani sufa ya cafko. So masu saurare, bari mu dakata nan,